Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gani yake duk mazan gurin ma ita kaɗai suka zuba ma ido. Sannan ma da wa take irin wannan wayar da tun fitowarta har yanzu ba ta gama ba. Daga ɗan nesa da su ta ce ma Sani, "Yaya Sani, na yi mantuwa ne, bari in je in ɗauko." Ya ce, "Ok, bari in kai su sai in dawo in kai ki da ragowar ƙawayen naku." Juyawa ta yi ba tare da ta ce komai ba ta cikin gida. Habib ya ɗan dunguri Kebi, "Man, ya dai?" Dr. Kebi ya ja guntun tsaki, "Zo mu shiga mu je, in ya so sai mu dawo mu ɗauke ta." Habib ya faɗa da sigan zolaya. Hararansa kawai ya yi ya shiga. Khadija da take maƙale tana Lagos tana ganin sun tafi ta fito ta shige motar abokin Habib suka tafi. Kabir suna tsaye shi da abokinsa Nura suna ɗan taɗawa. Gani ya yi Nura ya saki baki yana kallon wani guri. Ganin haka ya sa Kabir bin inda yake kallo. Dija ya gano ita da Jamila suna shiga cikin hotel ɗin. Taku take ɗaɗɗaya mai kama da rawa. Kabir ya juya bayansa bai ga motarsa da Sani ya tafi da shi da sunan ɗauko ta ba. Tabbas bai kai a ce har ya isa ya dawo ba. Ya ɗan furzar da iska yana kallon hanyar waje. Nura ya ce, "Mu je, na ga an fara shiga." Nan suka rufa musu baya daidai lokacin aka saki kiɗa. Nan aka fara jera amarya da ango da waɗanda za su bi bayansu. Ganin da Kebi ya yi ana shirin haɗa shi da Dija ne ya sa shi ya ɗan kauce a wajen ya gefe yana waya. Wani magigicin ƙamshi ya ji a bayansa. A hankali ya juyo ya sauke idonsa a kan Nafisa. Juyawa ya ci gaba da wayansa sai da ya gama ya sake juyowa. Tana tsaye sai wani mayaudarin murmushi take yi. Rintse idonsa ya yi ya buɗe cike da mamaki. Dan dai ya san fushi take yi da shi ko jiya da dare da ya kira ta ƙin ɗagawa ta yi. Sannan ya san ko suna shiri sam ba ta shiri da Habib, bare uwa uba Saudat da take zargin wai Saudan tana son sa ne, don haka ta tsane ta. Cike da kissa da makirci ta langaɓar da kai, "Sweet, kaman baka yi farin ciki da ganin tauraruwanka ba." Ya ɗan yi murmushi, "No, na dai yi surprise ne da ganin ki, sam ban yi zaton ganin ki ba by this time. Why?" "Because na san kina fushi da ni ne akan laifin da ba nawa ba." Ta ɗan ƙara narkar da idonta, "Wallahi son ka ne ya sa sweet na shiga damuwa dalilin kishinka. To amma daga baya na yi tunani kuma mama da Daddy sun min faɗa. Ba wanda ya isa ya wuce ƙaddararsa, don haka na miƙa wuya, sai dai ina son ka min adalci Kabir. Kar ka wulaƙanta ni, ina son ka. Son da ko kaina ba na yi masa haka." Ta faɗa da sigar makirci kamar za ta yi kuka. Gaba ɗaya ta gama sakar masa da gwiwa don bai yi tsammanin haka daga gare ta ba. Yanda suka rabu da ƙyar. Wani irin farin ciki ta shiga ganin haƙanta yana shirin cimma ruwa. "Na ga ana ta shiga kai kuma kana gefe." Ya ɗan yamutse fuska don har ya fara manta abin da ya sa shi fitowa. "Ba zan shiga ba ne ya sa na tsaya a nan." Ta zaro ido, "Haba dai, kana babban aminin ango, to in baka shiga ba su waye a high table ɗin? Ka zo kawai mu shiga, mu ne a sama ai." A jere suka jero suna taku sai taunar cingam take yi, ƙas-ƙas suka shiga. Har yanzu shirya masu taka ma ango da amarya baya ake yi. Kasancewar babban aminin ango an bar masa wajensa shi ne a bayan ango. Tuni Sani ya sanar ma masu shiri cewa Kabir da matarsa Dija za su shiga. Shi ya sa ma aka hana ta shiga ta tsaya jiransa. Suna isowa wajen ya yi daidai da juyowar Dija ranta a jagule. Don tsarin da aka yi na cewa ita da Kebi ne za su shiga, sam bai mata ba. Ido biyu suka yi da Nafisa, kowacce sai da ƙirjinta ya ba da ras. Nafisa kam har wani jiri ne ya ɗibe ta. Don sam ba ta tsammaci Khadija ba ce tun daga nesa ta hango ta, amma ba ta kawo ita ba ce. Ba ta yi tsammanin yarinyar kala ba ce haka. Amma da yake ta shiryo faɗan ne cikin sunkuru, sai ta ɗauke kanta ta mayar kan Kebi tana murmushi. Haka yake ga Dija, wani irin baƙin ciki da ya tokare ta sai da ta dafa Jamila da take gefenta, suna magana da Sauda ƙasa-ƙasa. Zamewa ta yi gefe jin wayanta na ringing. Can wajen amsa wayan ta lalace har suka shiga. Ita kaɗai ta bi bayansu daidai lokacin aka saki kiɗa. Aka ba amarya da ango damar su fito fili don ana son ganin masoyansu. Dija ta shiga fili ta buɗe purse ɗinta da Mami ta cika mata shi. Ta ɗauko bunch ɗaya na 'yan dubu-dubu.
Ta fara liƙa ma amarya. Nan DJ ya fara sanarwa, babban abokin ango ya fito shi ma ya nuna tasa bajintar. Don wannan ƙawar amaryar ta nuna son kai da yawa, ƙawarta ta fi yi ma liƙi. Nafisa da idonta ya gama rufewa da baƙin cikin ganin Dija ji take kamar ta fito ta shaƙe ta. Ta kalle shi, "Kebi, ya kamata ka tashi mu shiga filin nan mu gwada ma ƙananan ƙwari cewa wannan a jininmu yake, in ma an yi a wajenmu aka dangwala." Cikin rashin fahimtar inda zancenta ya nufa ya ce ba inda zai je. Magiya ta shiga masa har ta shawo kansa suka taso, hannunta saƙale da nashi suka fara manna ma ango. Cikin dabara Dija ta zame ta bar filin ta fita can waje don amsa kiran Auwal. Zaune ta same shi a kan mashin ya rabka tagumi, sallamanta ne ya dawo da shi. Ya amsa yana mata wani mayataccen kallo. Ji ta yi gaba ɗaya ya ɗaure ta da jijiyar jikinta. Ta ware mayafinta ta rufe jikinta, ta ce, "Ina wuni Auwal?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Haba Khadija, kusan awa na guda a nan sai yanzu aka tuno da ni. Khadija, ina son ki, ki dubi girman Allah, ki dubi son da nake miki, ki sanar da ni matsayin soyayyarmu. Na ga kina neman ki jefa zuciyata a wani hali. Please Khadija, kar ki ɓoye min komai." Auwal, don Allah ka ajiye maganar wata soyayya tsakanina da kai. Yanzu duk babu ita. Ba zan taɓa mance taimako da ka min ba ta fannin karatuna. Ina son mu yi tsaftataccen alaƙa kuma halattacce ni da kai. Cike da mamaki Auwal yake kallon ta, sannan ya juya ya kalli motar Kebi da yake fake a gefensu. Khadija, wannan wanda na gan ku da shi ɗin nan ne ko? Saurayinki ne ko? Na ga alama, don ya yi niyyar salwantar da rayuwana. Na yarda da maganar abokaina da suke gaya min cewa ke kalar matan manya ne ba irin mu 'ya'yan talakawa ba. Haba Auwal, ka daina faɗin haka. Ita fa soyayya rayayya ce kuma zuciyanta ya fi na ɗan adam tsada. Kuɗi baya sayan ta. A rashin sanin ni wace ce na amsa tayin soyayyarka. Yanzu kuma dole in ajiye ba don kowa ba, ba don komai ba sai don tsoron saɓa ma mahaliccina. Ka yi haƙuri Auwal. Gaba ɗaya jikin Auwal ya yi sanyi da jin kalamanta. Ya san ko ma meye tana da uzuri mai ƙarfi, don haka ya yi shiru ya kasa cewa komai. Tana shirin yi masa sallama ta hango mutuminta ya kafa ma wurin kallo. Nafisa tana gefensa cike da farin cikin ganin hakan, duk da bata so Kebin ya nuna wani damuwa ba. Sai ƙoƙarin janye hankalinsa take yi abu ya gagara. Kalma ɗaya biyu ne yake masa yawo a kansa. Matarka ce ta auren sunna. Khadija bata shigo gidan nan ba sai da igiyar aurenka ya hau kanta. Wani ɓangaren kuma na tuno masa maganar Dija ranar da Auwal ya zo ya tambaye ta waye wannan, ta ce masa saurayina ne. Cikin zafin nama ya shiga motarsa, cewa ya yi ma Nafisa ina zuwa. Daga nan ya yi ma motar wani irin key ya fice a guje. Ba don Allah ya sa ta yi saurin matsawa ba wataƙila da ya cire mata haƙarƙari. Daidai lokacin Jamila ta iso gurin ta ce mata, wai ta je in ji Bintalo. Tana tafiya Jamila ta kalli Auwal, ashe Khadija tana da aure? Cike da tsoro Auwal ya zaro ido. Wallahi matar aure ne. Ka ga wannan da ya wuce kamar ya banke kan? Wallahi shi ne mijinta. A falo Kabir ya samu Mami da wasu mata ya wuce bedroom. Ganin yanayinsa ne ya sa Mami bin bayansa. Zama ya yi a kan kujera ya buɗe firij ya ɗauko gorar ruwa mai tsabar sanyi. Sai da ya kusa shanyewa ya ajiye gami da jingina kansa da gini. Yana mai tuhumar kansa wai shin ina ruwansa da sabgar yarinyar ne? Me yasa ya ji kamar ya damu da abin da take yi? Dole ka damu tunda an ce wai da igiyar aurenka a kanta. Duk ran da aka mayar da ita inda aka ɗauko ta shi kenan ta je can ta yi yadda ta ga dama. Ya ja gajeren tsaki wanda ya yi daidai da shigowar Mami. Kallo take bin sa da shi har ta zauna. Ta ce, ya dai Kabir, any problem? Rausayar da kansa yana ɗan dube-dube ya ce, wallahi Mami yunwa nake ji. Ab, to bari a kawo maka abinci mana. Har ta miƙe shi ma ya taso, no Mami, bari in je in dawo kafin. Ta ɗan kalle cikin son harbo jirginsa sannan ta ce, ina labarin Khadija? Nan da nan ya haɗe rai, tana can Mami, amma baki ganta ba lokacin da za ta fito ko? Wallahi ba ta da maraba da 'yar arna. Sai sukuwa take yi cikin maza. Wani abin mamaki ma kamar hira take yi da wannan ƙazamin da ta kira shi da sunan saurayinta a wajen. To in ban da rashin hankali, mutum ya wuce gidansu ya je kwararo yana irin wannan? Cikin son ɓoye damuwarta ta ce, tuntuni nake tunaninta. Lokacin shan maganinta ya yi ba ta sha ba. Maza je ka ɗauko min ita yanzun nan ta sha kar ta wuce time ɗin da yawa. Ko da ya dawo zaune ya ganta a kan wani kujera ita kaɗainta. Ta dafe kanta tana danne-danne a waya.
Ɗan gaba da ita kaɗan ya yi fakin ya fito, lokacin har an fara fitowa. Hawa saman motar ya yana kallon ƙofar da jama'a suke fitowa. A haka har Habib da su Sani suka isko shi. Suna isowa ya wurga ma Sani key yana yamutsa fuska, "Ɗauki wannan yarinyar ka maida ta gida." Ya faɗa ba tare da ya dubi inda take ba. Sani ya ce, "Wace yarinya?" "Ƙanwar matarka," ya faɗa a taƙaice. Dube-dube Sani ya shiga yi, ɗazun kamar na ganta a nan ko? Ko ina ta shiga oho. Kabir ya juya ya kalli inda take zaune wayan babu ita. Kallon shi ma ya shiga yi bai ganta ba. A zafafe ya ce, "Sani, ka nemo ta duk inda ta shiga ka mayar da ita." Habib yana dariya ya ce, "Mutumina ya dai, kamar tun ba a je nan da can ba 'yar mutane ta fara nuna." Ya murtuke yana haɗe gira. "Ka iya bakinka, kai ma ka san ban taɓa yin magana biyu ba. In ce no in dawo in ce yes. Daga kai har wacce kake magana a kanta ba ku ishe ni kallo ba. Mami ce ta aiko ni." Daidai lokacin Nafisa ta iso wajen, "Sweet, mu tafi, tuntuni nake jiran ka." Ya shafi kansa yana kallon ta. "Bari in haɗa ki da wanda zai mayar da ke, anjima ni ma zan zo." Ta ɗan ɓata rai, "Ba ga motarka ba, me zai hana ka mayar da ni?" "Wallahi Kebi na gama iya bincike na ban ga Khadija ba." Muryar Sani ta katse musu magana. Shiru kawai yayi yana ciza lips ɗinsa na ƙasa yana jujjuya kansa yana ɗan dube-dube. Ba ko alamarta. Ya dawo da dubansa ga Nafisa da ta yi mugun haɗe fuska. Cike da takaicin jin cewa Khadija za a kai a motar, shi yasa ya ce zai haɗa ta da wani ya kai ta. "Yanzu ina za ki je?" "Gidanmu nake son zuwa, gobe da safe zan zo wajen Mami." Kansa ya kaɗa sannan ya karɓi key ɗin yana ajiye ta ya wuce gida. Direct ɗakin Mami ya nufa. A nan ya samu Dija tana kwance a kan gadon Mami, daga ita sai towel, fitowanta daga wanka kenan. Ta kwanta saboda ciwon kan da ya addabe ta. Da ƙyar ta ɗago ta kalle shi, wa ita ya zuba ma ido rai a dagule. Mai da kanta ta yi ta jawo rigar da ta cire ta rufe jikinta da shi. Juyawa ya fita, nan suka haɗu da Mami a falo tana riƙe da magani a hannunta. Ta ce, "Za ka fita ne?" "A'a, ina nan, zan watsa ruwa ne, ina dawowa." "Khadija, tashi ki karɓi maganin ki sha." Tana sha ta ɗauki kayan da mamin ta ɗauko mata a ɗakin, ta sa riga da siket na roba baƙaƙe masu kaman fulawoyi farare. Turare kawai ta feshe jikinta da shi ta koma ta kwanta. Mami ta ce, "Kan ya daina ciwon ne?" Ta ce, "I, ya daina, bacci kawai nake ji." "To je ki ɗauki abincin Kabir ki kai mishi, tun ɗazu yake complain ɗin yunwa. Na san yanzu sai ya sake ficewa bai nemi abinci ba." Ba don ta so ba ta tashi, don sam ita yanzu ba ta son abin da zai haɗa ta da shi. Farin hijabinta ta saka wanda iyakarsa ƙasan cinyarta. Ta ɗauki abincin ta nufi sashinsa. Tana ƙwanƙwasawa ya ce a shigo, a tunaninsa su Sani ne. Ta tura ta shigo, yana zaune yana shafa turare a hannayensa. Sanye yake da baƙin jeans da farin t-shirt mai gajeren hannu. Gaban shirt ɗin a buɗe, bai ko haɗe button ba. Kallo ɗaya ya mata tun shigowarta ya ci gaba da shafa turarensa. A gabansa ta ajiye kayan abincin ba tare da ta ce komai ba ta juya. Ya kalli abincin ya kalli bayanta ya ce, "Ke zo nan." Ci gaba da tafiyar da ta yi ba tare da ta nuna ta ji ba. Cikin tsawa ya kuma cewa, "Ke Khadija, da ke fa nake yi, kar ki yarda ki fita." Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Jin ya yi shiru ne ya sa ta ci gaba da tafiyarta. Tashi ya yi ya tako ya sha gabanta. Ta ratsa ta gefensa za ta wuce ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Da sauri ta tashi daga jikinsa tana masa wani kallo. Cikin birkitacciyar murya ya ce, "Ina miki magana shi ne don rashin kunya za ki fita ba tare da kin saurare ni ba ko? Waye ya dawo da ke? Ina fatan ba mashin ɗin wancan ƙazamin kika hau ba." Ta turo baki, "To ina ruwanka da ni? Ko ma mashin ɗin wa na hau, ba ruwanka." "Haka kika ce ko? To ki sa ma ranki kin gama wannan bikin kenan, ba ki ƙara fita." Cike da rainin hankali ta masa wani kallo. "To sannu Mami, ni ka matsa min in wuce don ni ba waccan ba ce da kuke iskancin ku a nan." Ya ɗan yi murmushi ya jawo ta jikinsa ya matse ta a ƙirjinsa yana kallon idonta da suka gama yin waje don tsoro. "Ban taɓa iskanci da wata ba tsawon rayuwata, amma yau zan fara a kanki. Khadija, da ke zan fara wannan kalmar da kike yawan jifana da shi na iskanci. A kanki zan sauke shi, yau za ki san meye iskanci." Ya faɗa gami da cire hijabinta ya wurgi da shi gefe. Taƙarƙarewa ta yi ta buɗe bakinta za ta zunduma ihu, ya yi saurin haɗe bakinta da nashi. Yana tsotsar lips ɗinta. Burin shi shi ne ya hukunta wannan bakin tsiwa da rashin kunyar. Sai ga shi bai ankara ba yana neman wuce gona da iri.
Bata yi aune ba sai jin hannayensa ta yi a ƙirjinta. Cikin matsanancin tsoro ta tattaro iya ƙarfinta ta angije shi. Za ta fita da gudu ya saurin kamo ta ya ƙarasa kan kujera ya zauna yana kallon ta da idonsa da suka rine suka dawo jazir. Jikinta sai ɓari yake yi, ta durƙusa a gabansa tana kuka. "Don Allah ka sake ni in tafi likita. Mami tana jira na, wallahi bacci nake ji." Yana riƙe da hannunta, a hankali yake mai da numfashi yana kallon fuskarta da take tsiyayar da hawaye. Cikin murya mai kama da ta mai jin bacci ya ce, "Tun yanzu kika fara kuka tun ma ba a fara iskancin ba? Ashe haka kike Khadija? Dubi yadda kika maida ni ɗan iska, ƙarfi da yaji, abin da ban taɓa mafarkin zamowa ba." Gani take kamar ma bai san yadda yake ba, wato ba cikin hankalinsa yake maganar ba. Don haka ta fara kiciniyar ƙwace hannunta cikin tsoro. Amma har ta gaji ko juyowa hannunta a cikin nasa ta kasa. Tana sharan ƙwalla ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, Allah ba zan sake ba." "Ƙarfin naki ya ƙare ne kika fara ban haƙuri? Ko kuma dama ƙarfin tsiwa da rashin kunya kike da shi? Ka yi haƙuri likita don Allah," ta faɗa tana juya kanta. Ya ƙura ma lallen hannunta ido na tsawon lokaci kana ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya sake ta, za ta fita da gudu ya kuma damƙo ta yana haɗe gira. "Wai ke wace irin mahaukaciya ce? Haka za ki fita?" "A'a," ta faɗa da sauri tana zare ido. "Ok, to ɗauki hijabinki ki saka kafin ki fita a nutse. In kin je sai ki ce ma mami yau da ke na yi iskancin ba da Nafisa ba." Da sauri ta ɗauki hijabinta ta saka. "In kika fita da gudu kuma kin san taku ɗaya zan yi in kamo ki. Daga nan kuma sai abin da hali ya yi. Don yanzun kam kin nuna min hanya." Ita dai sauri take yi, burinta ta ji ƙofar falon a hannunta. Tana buɗewa kuwa ta jiyo tana share hawaye da hijabinta. Ta murguɗa baki. "Na rantse duk abin da ka min ba zan taɓa yafewa ba. Kuma duk sai na gaya ma mami." Ta sake ƙofar ta fice, kusan karo suka yi da su Sani da suke ƙoƙarin shigowa. Ta wuce. Habib ya juya ya kalle ta ya murmushi. Suna shiga suka hango gogon nasa a kan kujera. Ya rufe idonsa ya jingina bayansa a jikin kujerar. Kansa na sama ya ɗan ciza lips ɗinsa, hannayensa dunƙule kamar mai shirin yin dambe. Habib ya zunguri Sani ya nuna masa Kebi, suka yi dariya ƙasa-ƙasa. Sai da suka yi dab da shi suka masa sallama. Ido ɗaya ya ɗan buɗe ya kalle su ya rufe. Habib ya ɗan bugi kafaɗarsa, "Man, ya dai sanyi kake ji?" Sani ya kalle shi. "Oga, ashe kai ne ka sato ƙanwar matata, ka kawo ta ɗakinka." Suka kwashe da dariya, Habib ya ɗora da kai wannan ƙanwar matar taka Sani ban san wace irin mai sa'a ba ce. Ita wannan game ɗin kan da alamun da wuri za ta yi ma wani game over. Suka sake kecewa da dariya. Daidai lokacin kuma Nura da Dr. Na'im suka shigo. A gefensa suka zauna duka su ma suka shiga layin tsokana. Taɓe bakinsa kawai ya yi ya gyara zama, gami da jawo basket ɗin abincin ya zuba yana tsakala. Ya dubi Dr. Na'im ya ce, "Ka daina biye ma waɗannan 'yan iskan, ka zo ka ci abinci." Dr. Na'im yana dariya ya ce, "Wai yaushe ka taho ne? Neman ka fa kawai muka yi a wajen muka rasa." Sai da ya tsiyaya ruwa a kwaf ya ce, "Wallahi na dawo ne na yi wanka, ga shi ina cin abinci. Yunwa ce ta addabe ni tun break da na yi ban kuma cin abinci ba." Dr. Na'im ya ce, "To tashi mu tafi, dama ɗaukan ka na zo yi. Dr. Kebi, mu je ka ga mutumin nan please." Kebi ya miƙe, "Za mu tafi but bari in yi wanka in fito." Habib ya riƙe hannunsa, "Haba likita, yanzu fa ka gama cewa ka yi wanka kuma kowa ya gan ka ya san ka yi wanka. Ga wani ƙamshi da kake yi na musamman kamar munafikin ango." Kebi ya dunƙule ɗayan hannunsa zai kai masa naushi, da sauri Habib ya sake shi ya yi zillo gefe. Suna ta mishi dariya, ya bi su da harara ya shige bedroom. Ga mamaki na kuma wankan ya sake ya fito cikin jamfa da wando na wani lallausan yadi milk. Washegari ya kasance ɗaurin aure, da safe aka ɗaura sannan da yamma aka shirya fati, shi ma a hotel ɗin za a yi. Yau ma amarya nan ta taho da tawagarta, sai sun gama fati sannan su wuce gidansu, daga nan a ɗauki amarya. Tun misalin ƙarfe 3 'yan matan suka fara shiri. Haka yake Khadija. Yau ma fitted gown ta saka na wani material net peach colour wanda aka masa ado da zare golden mai yarfen sky blue, wanda ya mugun matse ta ya fito da ainihin shape ɗinta. Babu space ko kaɗan tun daga ƙirjin zuwa kunkuminta. Ya kama ƙyam. Kai in ka gani sai ka yi mamakin yadda ta yi ta saka. Daga ƙasa kuma kusa da gwiwanta ya yi rafa ne mai tattara, ya yi ainihin buɗewa har ƙasa. Fuskarta kuwa ya sha kwalliya irin na zamani wanda ake yi ma amare.
Sarƙa da ɗan kunne zuwa warwaro duk gold ne. Haka head ɗin da aka naɗa mata shi ma golden mai ƙyalli. Takalmanta na golden ne mai tsabar tsini. Ni har mamakin yadda take iya tafiya da shi nake yi. Yana da igiya ta sama kamar sandal. Purse ta riƙe kalan takalmin. Kai in ka ga Khadija sai ka kwana kana rantsewa cewa ita ce amaryar. Lokacin da aka fara shirin tafiya ne Dr. Kebi ya shigo cikin dakakkiyar shadda ruwan kunun kanwa. Sai sheƙi yake yi. Hula da takalminsa zuwa fatar agogonsa duk baƙaƙe ne. Sajensa ya sha gyara ba kaɗan ba. Yana shigowa da Dija suka fara arba. Da wani mugun kallo yake bin ta har ya shige ɗakin Mami. A lokacin ita ma ta gama shirinta cikin atamfa super wax ruwan ganye. Gwalagwalai kam ba magana, ta sha su daga sama har ƙasa. Kabir ya kalle ta da murmushi, "Kin yi kyau mamina." Ita ma murmushi take yi ta ce, "Ba dole ba, uwar ango wasa ne Kabir. Kai ma ka yi kyau son ba kaɗan." Ya yi murmushi yana ɗan leƙe ta matsin labule. Ya ɗan sosa kai, "Mami, yanzu ina za ki?" Ta ce, "I, yau kam zan je gidan su Habib. Daga nan sai in tafi gidan yaya a tawagar ɗaukan amarya. Sai na yi hira na kuma sai in dawo." "Ke kaɗai za ki tafi Mami?" Ta ɗan kalle shi don son zargo wani abu ta ce, "I, da ni da wa zan tafi Kabir? Yara mata za su fati, ni kam ai ka san ba abin da zai kai ni can." Ya gyaɗa kai yana sosa ƙeya. Daidai lokacin Khadija ta shigo da gudu tana kiran, "Mami, mami, har za mu tafi yau ba ki ban kuɗin manni ba." Mami tana dariya ta ce, "Khadija manya, duba purse ɗinki ki gani." Ta zuge tana dubawa ta ga bunch na 500-500. Ta dinga tsalle tana, "Mami na, na gode. Wallahi jiya duk taron nan mami ba wanda ya kai 'yarki ɓarin kuɗi." "Ai na sani 'yata ta daban ce, kuma wa ma ya isa kamo ƙafan babbar ƙawa." Da gudu ta fita tana murna. Mami ta riƙe haɓa, "Ke Khadija, daina gudu da wannan takalmin, in kika faɗi fa?" Girgiza kai ta yi tana kallon Kabir da ya bar Najeriya a 75. "Ya dai son, har yanzu ba ka tafi ba? Kuna manyan angwaye, kamata ya yi yanzu kana can." Ya yamutsa fuska, "Wallahi mami ni yunwa ma nake ji, da zan samu wani abin taɓawa." "Akwai abinci ai Kabir." "Yawwa mami, ki sa a kawo min please, ina part ɗina." "Wa kenan zan sa ya kawo maka Kabir? Khadija ina ga ta ma tafi." "Bari in turo ta mami, mutane sun yi yawa ba zan iya shiga kicin ɗin ba." Yana fita ya ci karo da Bintalo a falo suna gaisawa. Ya ce, "Mamata, ki ce ma Khadija wai ta je in ji mami." Daga haka Bintalo tana isar da saƙo ba ɓata lokaci ta je. Nan mami ta ce da ita ta kai ma Kebi abinci. Cike da takaici ta haɗa kayan abincin a gurguje ta kai masa. Tsaban tana sauri ko izini ba ta nema ba, ta shiga kai tsaye. Dining ta nufa ta ajiye ta juyo. Kabir wanda yake tsaye yana jiran ta ya saurin maida ƙofar ya rufe. Tana dab da za ta buɗe ƙofar ta ji an riƙo ta. Za ta tsala ihu ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Fuskarsa a murtuke ya ce, "To sarkin ihu, kar ki yarda ki min ihu a nan. Zo ki ji," ya faɗa gami da kamo hannunta. Ya zaunar da ita a kan kujera sannan ya tsaya yana kallon ta. "Khadija, kina son zuwa hidiman bikin nan?" Sai da ta gama zabga masa harara ta ce, "To ma ina ruwanka da ni? Ba ni da wata ruwa da ke face wanda mami ta haɗa. A taƙaice dai in kina son zuwa ina da sharuɗɗa. In kin bi ki je, in kin ƙi bi ki zauna a gida." Tana hararsa ta ce, "In ma na bi wasu sharuɗɗa kenan." Ya gyaɗa kansa sannan ya tattare rigarsa ya zauna kujerar da yake kallonta. Ta miƙe za ta tafi ya kaɗa key ɗin ƙofar a hannunsa ya ce, "Ai na rufe." Ganin haka ya sa ta zauna tana kallonsa kamar za ta fashe don haushi ta ce, "Ina jin ka. Kin amince za ki bi sharuɗɗan?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Good, ki je ki cire wannan kayan ki saka riga da zani. Sannan ki saka hijabi ki wanke wannan kwalliyar fuskarki. Wai ina karatun da malamin islamiyyar ki yake? Ko bai gaya miki hukuncin matar auren da take nuna kwalliyarta ga wanda ba mijinta ba? Kar ki sake yin wannan shigar in dai fita za ki, kuma kar ki kuma saka gyale, kar ki ƙara yin waɗannan zanen. So nake in kuɓutar da ke daga shiga fushin Ubangiji. Wani irin takaici ne ya kama ta, amma da yake tana son ta yi ta fita a ɗakin, sai ta ce, "To buɗe min in je in cire." "Kin tabbata za ki yi yanda na ce?" Ta ce, "I." Ya gyaɗa kansa ya tashi, ta bi bayansa tana galla masa harara. Ya buɗe. Yana tsaye yana kallon ta ta fita ta tsaya a bakin ƙofa ta riƙe ƙunƙumi ta ce, "Na rantse in na canza kayan nan ka canza min suna. Kuma ban yafe ba in ka sake ce min ni matar aure ce, ni ba matar kowa ba ce.
Ka ga mutum har da min sharaɗi kamar babana. Sannu mami. Ta juya. Ko taku ɗaya ba ta yi ba ta ji ta a hannunsa. Ya shigar da ita sannan ya fita ya bar ta a ɗakin ya rufe. Ta baya ya shiga mota ya bar gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da kallon tashar Kundin Hausa Novels, da fatan wannan labarin yana ƙayatar da ku.